Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, asiri ya toni yanzu yanzu dangane da rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Ya fito ya bayyana dalilin da yasa yake murna a halin yanzu na irin taimakon da ake mai, haka zalika kuma ya bayyana cutar da take damunsa. Wannan bidiyo na Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, idan har ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, sai ka ji tausayinsa, domin kuwa halin da yake ciki a yanzu haka ba ƙaramin hali ba ne ba, domin kuwa cutar da yake fama da ita cuta ce wacce za mu iya cewa in dai ba ka da kuɗi to sai dai mu ce Allah ya fitar da kai daga wannan cuta, domin kuwa ba lallai ka tashi. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku wannan cikakken bidiyo, ku saurara ku ji abin da Malam Na Ta'ala ya bayyana dangane da irin ɗan taimakon da aka yi masa da kuma cutar da take damunsa, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Mutane da yawa a yanzu haka ba su san cutar da take damun Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa ba, amma dai sun ji labarin rashin lafiyar tasa, domin kuwa an bayyana musu yana cikin wani hali. Babu shakka mutane da yawa sun fito sun yi maganganu dangane da rashin lafiyar tasa, kamar yadda ya fito ya nemi taimako a gurin abokanan sana'arsa 'yan masana'antar Kannywood. Sai dai kuma wasu da yawa daga ciki za mu iya cewa sun taimaka mai a bayan fage, ba a fito an bayyana a midiya ba, domin wasu daga cikin jarumai suna haka. Sai dai kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, shi ne mai babban taimako wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta shi mai albarka dangane da wannan taimakon da ya mai. Babu shakka mai sauraro, a yanzu haka idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyo na Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, tabbas na san cewa sai ka tausaya masa, haka zalika ka yaba wa shugaban ƙasar Nijar da ya taimaka masa a cikin wannan halin da yake ciki. Ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda abin yake faruwa. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Aka mun fa ni ina ga ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na shiga ibtila'i na jinyar kansa ta dubura wanda take da wahalar sha'anin jinya, magungunanta suna da tsada. To har sai na kira mutane a kafafen sada zumunta na ce a nema mun taimako da lambar wayata da akawun, an kuma taimaka mun. To Allah cikin ikonsa yanzu kuma kwatsam sai na samu taimako mai ƙarfi daga Jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, General Abdulrahman Tchiani, ya bani. Shi ya sa ma na ce to ya kamata a hira da ni duniya ta sani ba wai wai ba ne. Ya bani taimako mai ƙarfi wanda duk inda nake buƙata yanzu zan tafi na sayi magani, ina da abubuwan da zan sayi magani, komai duk taimakon da ake wa ɗan adam Allah ya mun, shugaban ƙasar Nijar ya tallafa mun. Sannan yanzu hira da kake da ni, kaga dai a cikin asibitin Maiduguri nake, a nan nake karɓan allurai, kuma likitocin na Maiduguri da jama'ar Borno sun tsaya tsayin daka a kaina. Don billahi lazi daga lungu-lungu ake shigowa daga Maiduguri cikin asibiti, ake tausaya mun, ake kawo mun abinci, ake zuwa da addu'a, wasu suke kawo mun kuɗi. To sai ga shugaban ƙasa ya ce to gaba ɗaya ma ya ɗauki nauyin jinyar tawa. To daɗi ne ma ya sa wasu ma suna cewa don me nake faɗan yawan kuɗin. Na ce ai daɗi, manzon Allah ma in yi aike in ba ba da tukuici ba baya jin daɗi. Saboda haka ni kuma na ji daɗi abin da ya mun na fito duniya na faɗa. Saboda haka jama'a sai su yi haƙuri, daɗi ne da murna, ina cikin farin ciki, gashi ina jinya amma ina cikin farin ciki saboda abin da aka mun. Kano ne ban rubuta musu bani da lafiya ba, a midiya suka gani. Kano Bangar sun kira taimako kuma sun turo min kuɗi. Allah saka musu da alkhairi. Malaman addini sun taimake ni a masallatai, duka malaman ɓangarorin nan wallahi ba wanda ba su mun addu'a ba. 'Yan kasuwa, jihar jami'an tsaro, har ƙungiya ta leburori, Abin da aka mun fa ni ina ga ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda suka taimake ni, Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu na alkhairi. A ai jiki da sauƙi sosai, saboda ita allurar duk sati 3 ake yin ta. To idan aka maka za ta kashe maka jiki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan rashin lafiya ta Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta mai fatan alkhairi akan Allah ya bashi lafiya, domin kuwa abin da ya kamata a ce mutane su ringa mai addu'a kenan, domin kuwa wannan cuta cuta ce mai matuƙar tada hankali ga mutane. Kamar yadda aka ji mai sauraro, a halin yanzu shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya taimaki Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, wanda yanzu haka mutane da yawa suna ta mai fatan alkhairi, haka zalika kuma suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da ya wajen taimaka masa, domin a yanzu haka babu wanda ya taɓa tunanin cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani zai taimaki wani ɗan Najeriya, to gashi ya taimaki Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Kada ka manta ka danna mana subscribing idan har baka danna mana ba. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.